Ma za su nuna mana soyayya. Hassan Makeup, na gode.
To, labari da dumi-dumi a halin yanzu shine fa gogon naku Hassan Makeup ya aikewa da Sadiya Haruna zafafan kyaututtuka a kwali sil a leda. Hassan Makeup dai an san shi a TikTok, ita ma Sadiya Haruna popular actress ko kuma mu ce former actress, tsohuwar jarumar fina-finan Hausa wanda a yanzu take masana'antar TikTok. Ita ma dai ta bayyana cewa lalle ta gode, sannan kuma ta ji daɗi abin da ɗanta ya aiko mata da shi. Dama Hassan Makeup ya jima yana kirarin cewa Sadiya Haruna ita ce uwarsa Ladingo. To da yanzu dai Hassan Makeup ya tabbatar da cewa Sadiya Haruna ce uwarsa, domin kuwa ya aiko mata wasu zafafan saƙo wanda ta nuna wa duniya a shafinta na TikTok. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu mu kai ku shafin Sadiya Haruna sai ku ga irin kyaututtukan da Hassan Makeup ya bata. Allah ya sa dai a mori kyautan lafiya. Ga nan faifan bidiyon, amma kafin nan ku danna min following.
Albishirinku, albishirinku, kai Ubangiji Allah ya bar mu da masoyanmu na hakika, wanda a gabanmu za su nuna mana soyayya, a bayan idonmu ma za su nuna mana soyayya. Hassan Makeup, na gode. Shekaran jiya ina zama kawai sai Hassan Makeup ya kira ni ta WhatsApp ya ce, "Matan Best Choice," kun san bai iya kiran Best Choice ɗin ba. "Na turo miki sako, ki je ki ɗau." Ladingo, a ina ne mai turo mana sako?
Tashar Kuka.
Tashar Kuka?
Eh. Nan Ƙofar Ruwa.
Tashar ruwa ko Ƙofar Ruwa ko?
Eh.
Eh, saƙon a Ƙofar Ruwa. Jama'a, bari in nuna muku. I'm so so happy. I appreciate gift oh, no matter how little it is. That's one thing about me. Kun gani? Jama'a, bari mu buɗe tare. Wallahi Hassan ya ban mamaki da aka kawo saƙon a cikin kwali. Na bubuɗe, ba haka ya zo ba, a kwali ne na bubuɗe. So abin alkhairin nan ba zan iya in ce na yi shiru da bakina ba, sai na faɗa. Amma kusan me?